أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه, وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه, وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. ‘Yan uwa masu daraja masu bibiyar shirye-shiryen wannan tasha mai albarka, wato Markazin Tarbawi al-Islami, fatan alkhairan Allah subhanahu wa ta'ala masu yawa a gare mu, tare da addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, amin. Bayan wannan ina yi mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala makaɗaici, wanda ya cancanci bauta shi kaɗai, da ya sake haɗa mu a wani sabon shiri na hanyar sanin Allah subhanahu wa ta'ala, wato shiri da yake zuwar mana domin ya buɗa mana subhanallahi ƙofa, wato ya buɗe ƙofa wadda mutum idan ya shiga zai san mahaliccinsa, zai so mahaliccinsa, zai kaɗaita mahaliccinsa da bauta tare da yaƙini mai ƙarfi wanda babu shakka a cikinsa insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu ya samu dace, amin. To kamar yadda shirin wancan sati ya kasance, mun yi magana akan tambayoyi guda uku tare da kuma amsoshinsu daga littafin Allah subhanahu wa ta'ala, wato Alƙur'ani, da kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato maganganun da ya yi. Mun yi magana, ko na ce mun fara magana akan tambaya man huwa Allah, wato waye Allah, sannan kuma da mahiya af'alullahi ta'ala, wato menene ayyukan Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma dan menene dalilin da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya cancanci ibada shi kaɗai ba tare da an haɗa shi da kowa ba. In uwa kar ku manta a kullum waɗannan tambayoyin idan ya zamana cewar mutum bai san su ba, bai san amsar su ba, ina daɗa maimaita mana, to mutum zai zama ya rayu ba akan yaƙini ba. Dole mutum sai ya san mahaliccinsa. Dole mutum ta hanyar sanin ayyukan mahaliccinsa ne tukunna zai sami yaƙinin da babu shakku ko kaɗan a ciki wanda zai masa bauta shi shi kaɗai. Wannan tambayoyi shine gata ga mutum idan har ya san su ya san amsarsu. In kuwa ba haka ba, to Allah ya tsare, babu damar da babu yanda mutum zai iya amsa tambayar kabarin shi, babu. Da haka mu nutsu, mu saurara, mu fahimta. Idan ma wurin da bamu gane ba, akwai damar tambaya. Da izinin Allah da rahmar Allah, fata kawai abinda muke fata wurin Allah ya fahimtar da mu addini, mu sami imani tabbatacce, khalas. Sannan idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata an ɗan yi magana kaɗan akan sharaɗin imani da sunayen Allah da sifofinsa. Wato akwai ƙa'ida, ba haka kawai za a ce ina yi imani, a ce maka Allah shine Ar-Rahman ka ce na yadda, Allah shine Ar-Rahim na yadda. A'a, akwai ƙa'ida, akwai sharaɗi. Na faɗi su kuma zan tabbaɗa su in ta faɗa su insha Allah tsawon shirin. Sannan idan kun tuna a shirin da ya gabata an faɗi ma'anar sunan Allah.
Wato me yake nufi? Allah da suna ne da Larabci ne, to me yake nufi a Hausance, ma'ana a yaren da nake magana da shi? Ma'anarsa al-ma'bud, ma'ana abin bauta, wato wanda zukata suke bautawa da ƙauna da girmamawa. Lazim, wajib, dole ne sai bautar Allah ta kasance da ƙauna da girmamawa. Domin ƙauna ita ce za ta sa mutum ya aikata abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce shi. In ba ƙauna ba zai yiwu ba. Har idan mutum yana son Allah, zai so abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Allah kuma ba zai umarni da komai ba sai abin da yake so. Da haka a wancan sati da ni ta'arif na faɗi definition na ibada shine dukkanin wani abu da Allah subhanahu wa ta'ala yake so, na magana ne, na aiki ne, amma wanda ya zo ta harshen Annabi alaihi salatu wassalam. Mutum bai isa ya zaɓa da kansa ba, ko ya kintaci cewar in ne kaza Allah yana so, a'a, ba a sa shi ba, an aiko manzo. To saboda haka ƙauna ita ce take janyo mutum sai ya aikata abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce shi. Sannan bi ta'azim kuma da girmama Allah ne mutum zai nisanci abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana ya tsoratar. In ba girmama Allah, mutum ba zai guje wa abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana ba. Sai girmama Allah. Girmama Allah shine zai sa mutum ya san cewar Allah ba abin wasa bane, haka kuma kamun sa ba na wasa bane, da haka sai ta kansa. Da haka ibada idan muka fahimta, wato matsayin ibada, jigon ibada a zuci ne, kamar yadda na faɗa wancan sati, niyya ita ce ibada, sannan kuma da abin da gaba za ta zartar. To bayan wannan kuma, wannan suna na Allah subhanahu wa ta'ala, wato Allah, wanda shi ne muka fara da shi, tunda za mu yi magana ne insha Allah, za mu tattauna ne akan sunayen Allah subhanahu wa ta'ala da siffofinsa, wanda ta hanyar nan ne, in ba ku manta ba abin da na faɗa wancan satin, ita ce mafi girman hanya da mutum zai san Allah ya bautata masa shi shi kaɗai, wato ta hanyar sanin sunayensa da siffofinsa. Da haka wannan suna Allah shi ne sunan da ya haɗe dukkanin ma'anonin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala, dukkansu suna ƙarƙashinsa. Ya haɗa dukkanin ma'anonin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ya ƙunshi sauran dukkanin sifofin Allah subhanahu wa ta'ala. Babban suna ne, babban suna ne, ma'anarsa abin bauta. Haka kamar yadda na faɗa ne magana akan ma'anar ibada da kuma yaya ibada take zama ingantacciya, ma'ana ingantacciya karɓaɓɓiya da izinin Allah, ya take zama. Wannan duka kun ji shi a wancan sati, na maimaito ne saboda in daɗa tayar irin ya daɗa amfanar wanda already dama alhamdulillah ya fahimci abin. To dama wannan satin a gaɓar da muka tsaya na ce insha Allahu zan yi magana akan kamar qualities na abin bauta, domin mu tabbatar mu sami yaƙini a cikin zuciyarmu akan cewar Allah subhanahu wata'ala shi ya cancanci bauta shi shi kaɗai. To labudda sai mutum ya san sifofi da sunayen waɗanda aka bauta musu a ban ƙasa ko ake bauta musu a ban ƙasa ba Allah ba. Mun fahimci wannan maganar? Wato farkon abin da ya kamata mu sani shine menene siffar waɗanda ake bautawa ba Allah ba? Wato siffofin waɗanda ake haɗa Allah da su, ake musu bauta kamar yadda Allah subhanahu ta'ala ya dace ya masa bauta. Me siffofinsu? Su waye su? Menene sunayensu? To da sanin haka shine za mu sami yaƙini akan cewar waɗannan ba su cancanci bauta ba. Saboda haka babu maganar bauta a tattare da, ma'ana babu maganar a bauta musu. To sai kuma mutum ya dawo ya kaɗaita Allah subhanahu wata'ala da bauta. Kada ku manta ‘yan uwa, bauta abu ne mai faɗi, abu ne mai faɗi bauta.
Kamar yadda na faɗa, dukkan abin da Allah subhanahu ta'ala ke so ya yarda da shi. Kun ga ba wai kawai sallah ne bauta ba, ba azumi ne kaɗai bauta ba, ba hajji ne kawai bauta ba, ba zakka ce kawai bauta ba, wato arkanul islam ba su kaɗai ba ne. Bauta tarin abubuwa ne, kuma mutum zai sha mamaki in ya san manya-manyan bauta irin waɗannan wanda za a iya lissafuwa. To akwai kuma waɗanda suka danganci zuciya, wanda easily mutum zai iya faɗawa shirka idan bai san su ba, bai san ƙa'idarsu ba. Da haka in aka ce maka bauta, gyara zama ka ji menene bauta. Wato abin da nake nufi, kada mutum ya ce to a'a, yaya za a yi ma mutum ya bauta wani ba Allah ba? Mutum ya bari ya fahimci mecece bautar. Mutum zai iya bauta wa ‘ya'yansa, zai iya bauta wa matarsa, zai iya bauta wa iyayensa, zai iya bauta wa kuɗinsa. Ana nan ma ana bautawar. Idan na kawo bayanai duka za mu fahimci wannan. A bauta wa kuɗi, a bauta wa kaya, a bauta wa shimfiɗa, duka akwai. Saboda haka kawai maganin abin shine mutum ya san menene nau'ikan bauta, kuma me mutum zai yi kaffa kaffa ya kare imaninsa akan kada ya bauta wa wani Allah subhanahu wataala. Aka ce bauta suna ne wanda ya tattare duk wani abu da Allah subhanahu wataala ke so ya da shi, wanda ya zo ta hanyar Annabi alaihi salatu wasallam. To duk abin da ya shafi wannan bauta ce ta Allah. Duk wanda ya sarrafa shi ga wani, komai ƙanƙantar abin, to ya haɗa Allah da wani a wajen bauta. Haka wannan ma ƙa'ida ta imani da sunayen Allah subhanahu wata'ala da siffofinsa, kamar yadda na faɗa wancan satin. Duk lokacin da aka sarrafa shi aka shiga cikin hanya wadda na faɗa wanda ƙa'ida ne sai mutum ya kawo wannan sharaɗin, idan ba bi sharaɗin ba, shikenan mutum ya sauka akan matsayin imani. Allah ya tsare. Yanzu bari mu fara da farkon waɗanda aka fara bautawa a ban ƙasa. Wato tun da Allah subhanahu wata'ala ya halicci Annabi Adam, har aka shafe shekaru ɗaya bayan ɗaya, ƙarni har 10, shekara 1000 kenan, ba a taɓa yi wa Allah subhanahu wata'ala shirka ba. To sai akan wasu bayin Allah, mutane ne waliyan Allah salihai, sun ba Allah sun tafi. To subhanallah, bayan da suka mutu sai shaiɗan ya zo ya kimsawa mutanensu cewar waswasin irin me zai hana su ɗan mutuminsu, ba don su bauta musu ba a lokacin dama shi shaiɗan yana da hanyoyi step by step yake bi. In mutum bai nemi tsari da shi a wurin Allah subhanahu ta'ala ba, shi shaiɗan ba lokaci guda zai kawo mutum hari ba, step by step, yana da dabaru daban-daban. Da haka da ya kimsa musu wannan waswasi sai suka yi mutumin su. A lokacin su ba bautarsu suke ba, kamar yadda na faɗa a shirin aiki da hankali, su kawai sun yi su ne saboda su gansu su dinga tuna musu ayyuka na nagarta, su dinga bautawa Allah. Amma Allah suke bautawa. Bayan haka kuma da suka shuɗe, zuriyarsu da su kuma ba su yi musu bayani ba. Da haka da zuriyarsu na baya suka gani, jikoki suka zo, sai sheɗan kuma ya zo ya kuma kimsa waɗannan jikoki. To waɗannan fa ababen da suka gani an sassaƙa su an mutum mutumin waɗannan salihan bayi, abin bauta ne. Iyayensu da kakanninsu bautarsu suke. Saboda haka su ma sai suka fara bautarsu. To daga nan aka fara yi wa Allah shirka. To ba wannan labarin zan tafi ba, labarin abin da nake son fahimta cewar su farkon ma waɗanda aka fara shirkar a kansu, menene siffarsu? Na farko mutane ne masu mutuwa kuma sun riga sun mutu, ma'ana sun mutu ba sa nan. Me aka yi da jikinsu? An sassaƙa irin kwatankwacin halittarsu ne fa, har ya zama cewar an ja lokaci sannan aka bauta musu. To idan muka duba cewar abin da mutum zai sassaƙa da hannunsa kuma ya zo ya gurfana ya roƙe shi ya yi masa wani abu, ai za mu ga cewar wannan aiki ne na hauka, aiki ne na shaiɗan. Duk wanda ya yi amfani da hankalin da Allah subhanahu ta'ala ya bashi, bai ya yi masa shi saboda baiwa ya fahimci abubuwa, ai zai gane cewar waɗannan ba su cancanci bauta ba. A dalilin me?
Mutumin da ya mutu ba shi da rai, aka sassaƙa kwatankwacin halittarsa, shi ne za a nemi wani agaji a wurin shi. Mun fahimta ko? To, mu riƙe wannan sifa. Saboda haka sai mu tafi kuma gumakan lokacin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. To, subhanallahi, abinda mutum zai sha mamaki ya nemi tsari da ɓata a wurin Allah subhanahu wata'ala shine lokacin Annabi Ibrahim da ya buɗi ido ya ga mutanensa wato suna sassaƙa, suna aikata gumaka, ma'ana suna ƙera gumaka, su sassaƙa gumaka da hannunsu, sannan su sayar da su, sannan su bauta musu. Kun ga cikar kamalar hauka kenan. Abin da ka sassaƙa da hannunka, sai yanda ka ga dama za ka yi shape ɗinsa, sai yanda ka ga dama za ka yi masa komai, sannan ka zo ka sai da wanda kake so ka siyar, ka ajiye wanda kake so ka ajiye, sannan ka dawo kuma ka bauta masa. Subhanallah. Ai idan mu wannan shi ne sifafa, idan muka duba za mu ga cewa to ina magana cancanta a nan. Ina so mu tara hankulanmu ne mu ga sifofin waɗanda ake bautawa da waɗanda aka bautawa before da waɗanda har a yanzu ake bautawa. Idan muka ga sifofin, muka lura da sunayen nasu, sun ci sunansu ko ba su ci sunansu ba, tun a siffar ma sun faɗi, to ta ya za su cancanci bauta? To a lokacin mutum zai sami yaƙini kuma na bautar mahaliccinsa Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala yake ce mana cikin suratul Maryam aya ta 42, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah ke cewa idh qala li abihi lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni 'anka shay'an. Wato lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yake faɗa wa mahaifinsa akan cewa ya kirawo shi da girmamawa, ya babana, dan me kake bauta wanda baya ji baya gani kuma baya yi maka maganin komai? Wannan ba hankali a cikin wannan. Wannan sifa babu cancanta a ita wanda mutum wai zai nemi wani agaji, ballantana kuma har mutum ya dukufa wai wajen bauta a gurinsa. Siffar ita ce la yasma'u, baya ji, wala yubsiru, baya gani, wala yughni anka shay'an, baya yi maka maganin komai. To kun ga fa siffar yadda take. Da haka bari ku ƙara jin kuma wata siffar. Da haka cikin suratul Anbiya tun daga aya ta 57 har aya ta 67, Allah subhanahu ta'ala yana bayani tsakanin al'amarin Annabi Ibrahim da mutanensa. Da haka Annabi Ibrahim da ya ga dai irin ya kira ya kira, subhanallah, sai kuma ya bi wata hanya daban. Sai ke cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa tallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin. Wato wata hanya yake so ya bi ta hikima, duk daƙiƙancin su sai sun fahimci abin da yake kiran su ga shi, sai sun fahimci abin da yake nusar da su game da bautar wanda baya ji baya gani baya iya maganin komai. Da haka abin da ya faɗa ya ce, na rantse da Allah, ya ce tabbas zan shirya wa gumakanku kaidi ba'da an tuwallu mudbirin, bayan kun tafi, ma'ana kun ba da baya, ba idan ba sa nan, ya ce sai ya shirya musu wani kaidi. Haka Annabi Ibrahim da ya ga babu masu bautan nan sun bar abubuwan bautarsu, da haka sai ya shiga wurin abubuwan bautan nan tasu, sai ya guntu-guntu da su, ya sassare su, ya guntu-guntu da su. Amma sai wata hikima, sai ba ƙatoton gunkin shi bai taɓa shi ba. Da ya yi, ai dole magana za ta je ta dawo. Da haka suna ganin wannan aika-aika hankalinsu ya tashi. Wa ya aikata mana wannan? Wane ne ya yi wa ababen wai bautarmu? Duba, abin bauta za a ci galabarsa, in dai za a ci galabar abin bauta, ai daga ranar ya tashi a matsayin abin bauta.
Da haka sai suka ruɗe suna tambaya akan wane ne yi wannan aika-aikar, ma'ana da yi wa ababen bautarsu wannan aika-aika. Da haka wasu daga cikin mutane sai suka ce to akwai wani saurayi ana ce masa Ibrahim, sun ji yana magana a kansu, ma'ana yana magana mara daɗi akan gumaka. Da haka sai suka ce to a zo da shi don mutane su shaida, a gaban mutane a tambaye shi su shaida. Kun ga kenan duk hukuncin da suka yanke masa an san cewar laifi ya musu. Sai aka zo da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, da aka sai suka tambaye shi, man fa'ala hadha bi alihatina ya Ibrahim? Ka tambaye shi waye wa ababen bautar mu wannan ya Ibrahim? Annabi Ibrahim sai ya faɗa musu ya ce wannan babban nasu, ma'ana babban gunkin da ya bari, ya ce shi ne ya musu. Amma sai wata magana mai harshen damu, sai ce fas'aluhum in kanu yantiqun. Wato ya ce sai ku tambaye su idan sun kasance suna magana. Wato yana so ya dilin da su a cikin hikima akan su gane cewar me suke bautawa. Da haka kuma alhamdulillah sai wannan magana tasa sai ta tasiri a gare su. Allah subhanahu ta'ala yake cewa faraja'u ila anfusihim faqalu innakum antumuz zalimun. Wato sai suka koma ga kawunansu, wato sai suka koma ga zargin kansu, suka ce lallai ku ne azzalumai, ma'ana ku ne kuka cuci kanku da kuke bautawa wanda baya ji baya gani baya iya kare kansa, ballantana ya kare ku. Amma da yake shetan shetan ne, kuma duk mutumin da baya son shirya, shirya Allah ba ta zo masa. Da haka sai suka kuma karkacewa, suka kuma dawowa akan cewar sun rantse haƙiƙa Annabi Ibrahim ya san waɗannan gumakan ba sa magana. Wato sun yadda ba sa maganar amma suna bauta musu. Da haka ya san ba sa magana, dan me zai ce su tambaye su? Da haka anan sai Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam sai ya samu dama, wato ya samu gaba dama ita yake so, sai fara musu wa'azi akan kaɗaita Allah subhanahu wata'ala saboda cancantarsa shi kaɗai ya cancanta da bauta. Sai yake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, qala afata'buduna min dunillahi ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadurrukum. Wato yanzu kwa riƙa bautawa wani ba Allah ba, wanda ba zai amfana muku komai ba kuma ba zai cuce ku ba. Mana shi ba shi da wani abu na alkhairi da zai iya baku. Haka kuma ba wani abu da zai iya, ma'ana bai shi da ikon ya iya yi muku wani abu da za ku cutu. To don me za ku bauta masa? Don me za ku ɓata lokacinku a kansa? Da haka Annabi Ibrahim sai ya ce uffil lakum walima ta'buduna min dunillah. Wato tir da ku da kuma abin da kuke bautawa wanda ba Allah ba. Annabi Ibrahim ran shi ya ɓaci, manyan mutane, subhanallah. Ya ce afala ta'qilun, to yanzu ba kwa hankalta ba. To wannan magana da Annabi Ibrahim alaihi salatu wasallam ya faɗa musu ba hujja, ba su da ansar da za su bashi, da haka kuma sai suka shirya masa makirci daban. Haka dama mutane suke, in dai har su azzalumai ne batattu, to ƙarfinsu shine zalunci, hujjarsu shine ƙarfin zaluncinsu. Amma su ba su da hujja ta ilimi, ba su da hujja ta hikima, ba su da wani abu da za su iya kare kansu, sai dai su yi amfani da ƙarfin zaluncinsu a matsayin hujja. To wannan shine abin da nake so mu fahimta game da ni sifofin gumakan waɗanda aka bautawa a lokacin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Sannan idan muka duba a cikin suratul Taha, Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labarin Annabi Musa alaihi salatu wassalam akan abin da ya faru a cikin al'ummarsa bayan Allah subhanahu wata'ala ya taimake su akan Fir'auna, ya halakar musu da shi, sai kuma aka sami Wata fitina Allah subhanahu ta'ala ya jarrabe su don ya tantance masu imani na ma'ana masu gaskiyar imani a cikinsu da kuma waɗanda imaninsu ba ingantacce ba ne. Da aka sai ya jarrabe su da Samiri, sai ya suranta ɗan maraƙi, wato subhanallahi, akan cewar su bauta masa. Da haka wasu daga cikin fitinannu kuma a cikin mutane Banu Isra'ila sai suka ce wannan ɗan maraƙi wato shine ubangijinsu, shine kuma ubangijin Annabi Musa. Kawai sai suka ɓatar da wasu mutane da wannan magana. Da haka sai suka dukufa suna bautar wannan ɗan maraƙi lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya tafi munajati da mahalicinsa Allah subhanahu ta'ala. To ba labarin nake so na bayar ba, amma abin da nake so siffar waɗanda mutanen Annabi Musa suka bautawa nake so mu fahimta. Allah subhanahu ta'ala sai yake faɗa cikin suratul Taha ɗin aya ta 89, Allah yake cewa afala yarawna, shin ba sa gani? Ma'ana afala yarawna, yanzu ba sa ganin cewa Allah yarji'u ilaihim qawlan wala yamliku lahum darran wala naf'an. Allah ce yanzu ba sa ganin cewa baya mayar musu da magana. Mana shi ɗan maraƙin nan sai dai gunji yake, wannan ma wani siddabar ne, amma bai da rai. Yace ba sa gani, ba sa ganin cewa baya mayar musu da magana. Mana in suka yi magana da shi ba zai iya maida musu da magana ba, baya magana kenan, baya ji shi ma, kuma baya mallakar cuta ko amfani gare su. Wala yamliku lahum darran wala naf'an, ma'ana wato baya mallakar cuta ko amfani gare su. Shin ba sa gani? Wannan sifar ita ce ta naƙasa, ita ce take nuna cewar duk wanda aka bauta masa da wannan sifar to bai cancanci bauta ba, zalunci ne kawai da halaka. Haka lokacin da Annabi Musa ya dawo yi magana da Samiri, ya gama faɗa masa abin da zai faɗa masa, sai yanke hukunci. Sai ke cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wanzur ila ilahika alladhi dhalta alayhi akifan. Kuma ka dubi abin bautarka, ka dubi abin bautar taka, ma'ana abin bautar taka wanda ka dukufa a kansa kana bauta. Wato zai yanke masa hukunci tunda bai isa ba, bai cancanta, shi ba abin bauta ba ne. Musa alaihi salatu wassalam yake cewa lanuharriqannahu thumma lanansifannahu fil yammi nasfan. Wato ya ce lalle mu za mu ƙone shi. Na farko kenan. Wani abin bauta za a iya abin bauta na gaskiya, subhanallah, duba sifar. Yace lalle za mu ƙone shi, ɗaya kenan. Sannan kuma ya ce tabbas za mu sheƙar da shi cikin kogi. Ma'ana ƙone shin da aka yi, tokar ma da aka ƙone zai sheƙa ta cikin kogi, saboda ya nuna masu cewar da abin bauta ne na gaskiya ba wanda zai ci galaba sai masa wannan. To mu lura da waɗannan siffofin, kuma za ku zo ku ji na siffofi na kamala na wanda ya cancanci bauta shi shi kaɗai. Sannan mu koma kuma ga gumakan Ƙuraishawa, waɗanda Annabi alaihi salatu wassalamu ya yaƙe su, ya ci galaba a kansu. Idan muka duba ranar Fatah Makka, wato ran da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa musulmi, ya ba wa Annabi alaihi salatu wassalam da sahabbansa nasara, a ranar Makka ta dawo hannunsu, aka gama ma'ana sha'ani kafatan ɗinsa ya dawo hannunsu bayan an kore su, an haife su a ƙasar su 'yan asalin ƙasar, 'yan manya-manyan mutanen gari, amma aka kore su saboda sun ce suna kira a kaɗaita bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala, suka bar magarin gaba ɗaya. To da ike idan Allah ya shirya abu, wallahi sai ya faru, komai daɗewa sai ya faru. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo wannan rana ta fatahu Makka. A ranar ne dukkanin gumakan nan da ake ji da su shekara aru-aru, zamani mai tsawo, a ranar duk sai da aka rushe su.
Aka rushe Lata, aka rushe Uzza, aka rushe mana dukka, sai da aka rushe su, ƙananunsu da manyansu. Wannan yana nuna cewar su ba komai ba ne, su dama ba su cancanci da bauta ba, wanda baya ji baya gani, subhanallah. Wannan duka makirci ne na shaiɗan wanda ya alƙawarin cewar sai ya halakar da 'ya'yan Annabi Adam. Kuma babu wani abu da shaiɗan yake ganin idan ya maka ya gama da kai, haihata haihata, kamar ya illata maka imani. Don haka duk abin da ya shafi maganar imani shaiɗan baya son sa, zai sa cikas a ciki, zai ta kawo abubuwa obstacles kala-kala. Amma idan mutum ya jure, ya daure, ya nemi taimakon wanda ya isa akan shaiɗan, to Allah subhanahu ta'ala zai taimake shi. Amma kada mu yi wasa ƴan uwa, maganar wannan da nake yi shaiɗan baya so. Haka idan baka yaƙi shaiɗan ba ta hanyar neman taimakon Allah subhanahu ta'ala, kuma kada mutum ya ba wa shaiɗan ƙofa, kada ya taimaki shaiɗan da kansa. Idan muka yi haka, Allah subhanahu ta'ala zai taimake mu akan Allah zai tabbatar mana da imanin mu haɗu da shi lafiya. Shikenan Allah ya mana maganin shaiɗan. To mu dawo kuma kan Fir'aun. Mun dawo dai magana Annabi Musa alaihi salatu wasallam. Fir'auna dubi cika bakin da yi. Ya ce ana rabbukum al'ala, wane ne wane ne? Ya ce shi ne mai bai san wani abun bauta ba in ba shi ba, bai san wa mutanensa wani abun bauta, bai san wa mutanensa suna da wani abun bauta ban da shi ba. Ya cika baki ya kuma ya gama komai. Sai gashi ya yi tsamo-tsamo cikin ruwa. Kuma a lokacin yake wai faɗa, yake cewa ya shaida, ya yarda, ya yi imani da Ubangijin Annabi Musa. Kuma kenan bai kai komai ba. Wannan shine mai wannan shine sifa ta abubuwan da ake bauta ko aka bautawa ba Allah ba. Wato sifarsu abubuwan bauta ne na ƙarya, ba na gaskiya ba ne. Nan kenan waɗanda subhanallah, waɗanda suka nema da kansu da kuma waɗanda shaiɗan ya assasa ya shirya saboda bautar ta koma ga shaiɗan don ya halakar da 'ya'yan Annabi Adam. To idan kuma muka dawo ga waɗanda ake jingina musu bautar, su bayin Allah ne masu kaɗaita Allah, masu son a kaɗaita Allah, masu kira a ba Allah. To idan muka da su jingina musu bautar ake, su ma sai mu ga cewar yaya siffarsu take. Kuma idan muka lura, Allah subhanahu ta'ala ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani cewar kuma ya nuna mana yadda ya tsarkake su, ya kare su, wasu da maganganu, wasu da wasu abubuwa daban-daban yadda ya kuɓutar da su akan cewar ya nuna wa bayinsa cewar su ba su suka nema ba, bayinsa ne na ƙwarai, saboda haka ba su ba wannan. Kuma ya nuna cewar su mai bayi ne. Duk bawa yana da sifa ta bauta, ma'ana shi ajizi ne. Duk bawa yana neman taimakon mahaliccinsa, abin bautarsa. Duk bawa ba shi da ta kansa sai abin da Allah, sai abin da abin bautarsa ma'ana ya yanke hukunci. Saboda haka abin da Allah subhanahu wataala yake nuna mana kina a cikin Alƙur'ani. Idan muka zo gurin annabin Allah Isa alaihi salatu wassalam, za mu ga cewar ana bautawa annabi Isa har a yau. Subhanallah. A roƙe shi abubuwa daban-daban, shi a ce masa abin bauta, Allah kenan. A ce wa mahaifiyarsa abar bauta. An tara su da Allah subhanahu wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. An wa Allah abubuwan tarayya da su, su kuma ba ruwansu. Ma'ana Annabi Isa bawan Allah ne. Abinda zai tabbatar mana, dama mun already mun riga mun yi imani da wannan. Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana cewar farkon kalmar da Annabi Isa ya furta yana zanin goyo, yana jariri da aka haife shi, aka tallafo shi, aka zo da shi wajen mutanensu, farkon kalmar da ya furta ita ce abin da yake faɗa, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, qala inni Abdullahi, ya ce ni bawan Allah ne, atani alkitab wa ja'alani nabiyyan. Abin da ya faɗa kenan, farkon kalmar da ya fara faɗa, shi bawan Allah ne. Duk bawa kuwa yana da abin bauta, to ta yaya shi kuma za a bauta masa? Babu wannan magana. Sannan abin da za mu daɗa lura da cewar Sifar mutum da sifar bawa wanda shi bai cancanta da kyau an bauta ba, duk irin matsayin da mutane za su iya kai shi. Cewa shi ne lokacin da mutanensa suka taru za su soke shi, me Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa? Har kwanan gobe abin da Kiristoci suke ikirari cewar wasu su ce an kashe Annabi Musa, Annabi Isa alaihi salatu wasallam, wasu su ce an gicciye shi. Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya karyata su a cikin Alƙur'ani a cikin ayata 157. Allah ke cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa qawlihim inna qatalna al-masiha ibn Maryam wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasulullah. Allah ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Saboda haka Allah ya ƙaryata su, ba su kashe shi ba, ba su gicciye shi ba, kawai dai an kamanta musu wani ne ba shi ba. Sai Allah subhanahu wata'ala yake cewa bar rafa'ahu Allahu ilai. Wato duka waɗannan maganganun da suke faɗa, Allah yake bar rafa'ahu Allahu ilai, ba haka ba ne, Allah ya ɗaga shi zuwa gare shi ne. Wato Allah subhanahu wata'ala ya ɗaga Annabi Isa zuwa sama lokacin da suka shirya masa wannan kaidin da makircin saboda su kashe shi, amma ba su kashe shi ba. Da haka Allah sai ya faɗi sifarsa, wa kana Allahu azizan hakiman. Allah ya kasance mabuwayi mai hikima. To idan muka duba muka gani, wanda aka taru za a kashe, aka kawo masa agaji aka ɗaga shi sama, ya cancanci bauta? Ya cancanci bauta? Kun ga bai cancanci bauta ba. Sai dai zalunci da taurin kai na bayi da kuma sharri na shaitan. Haka ma idan muka dawo wurin annabawa, afwan mala'iku, waɗanda wasu suna ɗaukansu abin bauta suna bauta musu, sai muga cewar Allah subhanahu ta'ala ya wanke su a cikin Alƙur'ani. A cikin Suratul Anbiya aya ta 26 Allah yake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim bal ibadun mukramun. Allah ya ce su bayi ne, wato su bayi ne ababen girmamawa. Ma'ana su ba abin bauta ba ne, su ba abin bauta ba ne, su bayi ne dai ababen girmamawa, su ba abin bauta ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya faɗi halayensu, wato ɗabi'arsu, yanda suke masa biyayya. Su mala'iku dama subhanallah la ya'suna Allah ma amarahum la yasbiqunahu bil qawl. Duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa su shi suke yi, da haka ba sa kauce umarnin Allah. To ina su kuma abota musu? Su bayu ne, bayi ne, afwan, bal ibadun mukramun. Saboda haka babu maganar bauta a yi musu bauta. Sannan idan muka koma ga waɗanda ake bautawa a ban ƙasa, akwai masu bautawa rana, akwai masu bautawa wata, masu yi wa rana sujjada, masu yi wa wata sujjada, masu bauta musu sujjada. Bauta ce babba, don haka duk wanda ya wani sujjada ya bauta masa. Haka Allah subhanahu wataala cikin suratul Fussilat aya ta 80 da 37 afwan, sai yake nuna mana cewar matsayin rana da wata, sai yake cewa da kuma dare da rana kafatan ɗinsu ayoyinsa ne. Yace a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa min ayatihi al-layl wan nahar wash-shamsu wal qamar. Duka ayoyinsa ne, ayoyinsa ne, ayoyi ne da suke gane, da suke nuna, su ganar da mutane wato kaɗaitakar Allah da bauta, cancantar Allah da kaɗaitaka da bauta. Sannan su ganar da mutane, su fahimtar da mutane, su nuna wa mutane wato girman Allah subhanahu wata'ala da buwayarsa. Haka Allah subhanahu wata'ala sai ce la tasjudu lishamsi wala lilqamar. Kada ku yi sujjada ga rana da wata, ku yi sujjada ga wanda ya halicce su. Kenan su ba abin bauta ba ne, ba su da wannan quality ɗin nan na abauta musu. Don me sarrafa su ake yi? Rana tana da iko da kanta?
Ba ta da iko da kanta. Akwai lokacin da ake bata izinin ta fito, akwai lokacin da ake bata izinin ta faɗi. Haka wata yana da iko da kansa? Ba shi da shi. Akwai lokacin da ake bashi izinin ya bayyana, akwai lokacin da ake bashi izinin ya ɓuya. Haka dare, haka rana, haka dare, haka ma'ana, haka yini duka. Saboda haka dukkaninsu babu magana, babu sifa, babu alama na cancantarsu da bauta, babu. Ba su cancanta da bauta ba. Da haka kada mutum ya kuskura ya kai tunaninsa wannan. Sanin waɗannan sifofin, ‘yan uwa, zai taimaki mutum inda ya yi aiki da hankali ya nutsu. Kuma kamar abin da na ba mu shawara cewar kada mu saurari program ɗin nan saurara ɗaya. In saurara ɗaya ne ba lallai mutum ya gane ba. Shedan kuma abin da yake da plan ɗin da yake da shi akan abin da ya shafi imani yana iya rikirkita mutum. Ko kuma kwata-kwata ma ya sa masa kyamata, ni dai ba na so ma na ji kan na zo ina saɓa-saɓa a cikin zuciyata. Akwai wani bawan Allah babban mutum, ya yi jika da ni, subhanallah. Yana raye, an yi rayuwa, an samu makamai daban-daban a cikin rayuwa, amma ba a san Allah ba. Gashi kuma yana nuna yana son addini, amma bai san Allah ba. Na ji tausayinsa, na ɗauki wani littafi wanda ya shafi abin da ya shafi imani, wanda insha Allah idan ya karanta shi Allah zai taimake shi, na bashi da harshen da yake ji na Turanci. Amma sha Allah da yake shaitan shaitan ne, da ya je ya saƙa masa wani ba cikin zuciyarsa, da na tambaye shi, ya ce, "Baba, ka karanta?" Ya ce a'a, shi tsoro yake ji, ba ya karanta irin waɗannan abubuwan, ba ruwan sa su je su rikita masa zuciya. Na yi yin duniya ina ba zai yi ba. Ce ba ruwansa kai su je su rikita masa zuciya, shi ba ruwansa, ba ya karanta irin waɗannan abubuwan. Ga shekaru sun tafi, sun tafi, sun tafi, dan ma Allah ya ba shi yawan rai. To duba, haka shaitan yake. Da haka dole mutum sai ya yi yaƙi da shi. Kana neman taimakon Allah, kana neman tsari da shi wurin Allah, khalas, wallahi Allah zai maka maganinsa in dai da gaske kake. Shaitan ba zai fasa kawo wa bawa hari ba wallahi har sai mutum ya haɗu da Allah lafiya. Da haka kada ma mutum ya yi tunanin wai akwai wani moment da mutum zai iya hutawa da shaitan. Wallahi sai dai kawai in mutum ya koma wurin mahaliccinsa, zai ta shirya makircinsa, amma kuma ba zai yi tasiri ba. To idan muka koma wajen addawab haka, kamar misali dabbobi, animals haka, wasu mutane suna bauta musu. Kamar yanzu misali kamar bakara, kamar irin cow, kamar yawanci akwai ƙasar da suke dukufa wajen bautar sanuwa. Wannan babban hauka ne. Namba ɗaya. Ka bauta wa sanuwa, kai mata abubuwa, abubuwa daban-daban daban-daban. To yanzu subhanallah, duk waɗannan idan muka duba muka gani tsakani da Allah a hankalce, kafin a buɗe littafi ma wai a ce me hukunci. A hankalce, hankalin da Allah subhanahu ta'ala ya ba mu ya mana baiwa da shi, za mu ce waɗannan sun cancanci bauta. Haka kuma yanzu wanda ya gama rayuwarsa ya zo ya ciwon ajali ko bai ciwon ma ajali ba, mutuwa ta riske shi, aka zo aka wanke shi, mu lissafa waɗannan abubuwa, aka cire masa kaya aka wanke shi, aka maida masa wasu kayan, aka ƙudindine shi, aka ƙwaƙula ƙasa aka je aka saka shi. Yanzu dan Allah wannan za a iya zuwa a yi masa bauta? Wannan ya cancanci bauta? Wanda aka karɓi ransa shine ya cancanci bauta? To kuma akwai waɗanda suke bauta a irin wannan, akwai waɗanda suke zuwa kabari su roƙi wanda yake cikin wannan kabari, su zauna su dukufa yadda Samiri mutanen Annabi Musa suka yi, su dukufa su faɗi buƙatunsu, su nemi agaji a wurinsu. Yan tsakani da Allah, mutumin da ku kuka tallafo shi ko wasunku ne suka tallafo shi, me isa bai taho da kafarsa da ya shige kabarin? Ku kuka tallafo shi fa a sama, kuka zo kuka kwakula ƙasa kuka sashi, baya motsin komai fa, kuka game masa komai fa, kuka rufe kansa, an ɗaure ma kan fa. Shine kuma zaka dawo, shi da yake matsananciyar buƙatar addu'arka, shine zaka dawo shi ka roƙe shi. Ya cancanci addu'a? Babban bauta ce, yan uwa.
Da haka nace kada mutum ya wasa idan ne maganan cewar mutum zai bauta wani ba Allah ba, wani ya ce a'a, ya zan yi wa Allah wani sallah. No, ba maganar sallah ce kawai bauta ba. Mutum ya kuskura ya roƙi wani, ya bauta masa. Mutum ya kuskura ya nemi agajin wani akan abin da ba shi da iko, ya bauta masa. Mutum ya kuskura ya nemi taimakon wani akan abin da ba shi da ikon ya taimaka ɗin nan, ya bauta masa. Za mu zo a yi bayani insha Allah dalla dalla. Wannan a taƙaice kenan, 'yan uwa. To yanzu idan muka duba sifofin waɗannan abubuwan bautar da na faɗa a taƙaicen taƙaicewa, da sifofinsu da sunayen da suke da shi, yanzu me abin so a tattare da su, banda waɗanda aka jinginawa, banda Annabi Isa alaihi salatu wassalam, banda mala'ikun Allah al-mukramun, banda ash-shamsu wal qamar, ayoyin Allah ne, muna son su, ash-shamsu wal qamar wal layli wan nahar, banda su, to menene abin so a tattare da su? Shi ko Allah subhanahu wata'ala shine wanda zuciya take bauta masa da su da girmamawa. Kuma me abin girmamawa a tattare da su? Abin da za ka iya sare shi, abin da iya wasu aka sassaka su da hannu, me abin girmamawa a tattare da su banda shetsana da kafirci? Kuma kowannensu idan muka duba aka ce musu abin bauta, sun ci sunansu? Ba wanda ya ci sunansa, ba wanda ya ci sunansa, ‘yan uwa. To saboda haka wannan nake so mai nazari, mai nazari, mai tunani akan wannan. Da wannan ne za mu sami yaƙini. Da haka insha Allahu sunan yanzu da yake gabanmu, wato gadan-gadan mun ji a ma'anar sunan Allah wanda Allah, sannan kuma Allah subhanahu wata'ala daga cikin sunayensa mafiya kyau, wato Al-Husna, Al-Khaliq. Sunan Allah Al-Khaliq ya zo a cikin Alƙur'ani a cikin suratul Hashar aya ta 24, kamar yadda na faɗa wancan sati. Sannan ma'anarsa shine mai halitta, wato Allah subhanahu wata'ala shine wanda ya halitta, babu wani wanda ya halitta in ba shi ba. Shine mai halitta wanda bai kwaikwayi halitta a gurin wani ba, wato shine farko, shine ya ƙage halittarsa, shine ya fara halitta, ba kuma wanda ya tarayya da shi wajen yin halitta. Wannan dogon bayani ne insha Allah, kuma insha Allah za a yi akan wannan sunan. Da haka bayan sunan Allah Al-Khaliq, Allah subhanahu ta'ala ya ambaci kansa da suna Al-Khallaq, wato mai yin halitta. Sunansa ne Al-Khaliq, Al-Khallaq. Allah subhanahu ta'ala ya ambaci kansa da Al-Khallaq a cikin suratul Hijr aya ta 86. Wato Allah subhanahu ta'ala shine Al-Khaliq, Al-Khallaq. Wato zan bi wannan tsarin ne na in jera sunayen Allah subhanahu ta'ala waɗanda suka zo a cikin Alƙur'ani, saboda irin kamar misali ina son mu fahimci waye mahaliccinmu. Wato bayan mun san sunansa Allah, abun bauta, to me yasa ya cancanta da bauta shi shi kaɗai? To huwa al-Khaliq. Da haka dace sunan Allah subhanahu ta'ala Allah shine wanda ya tattare dukkanin ma'anonin sunayen Allah subhanahu ta'ala. Yanzu kamar misali, kamar mutum ya ce huwa Allah, shine Allah. Ma'ana huwa Allah, Allah shine abin bauta. Huwa Allah shine abin bauta. Dan me? Al-Khaliq shine mahalicci, shine wanda ya kage halitta. Al-Khallaq shine continuously wanda yake yin halitta. Saboda haka ko a nan aka tsaya, Allah subhanahu ta'ala shi ya cancanci da bauta, shi ya cancanci bauta shi shi kaɗai. Da haka duk wanda ya imani da Ubangijinsa shine Al-Khaliq mahalicci, Al-Khallaq mai halitta, duk wanda ya imani da wannan, to ya tabbatar da ce zai tabbatar da cewar ba wanda ya halicci mahaliccinsa. To tunda kuwa ba wanda ya halicci mahalicci, shi kaɗai shine mai halitta, to kafatan ɗin bauta za ta koma gare shi, Allah subhanahu wa ta'ala. Sanin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda na faɗa a baya, ba wai kawai mutum ya san sunan ya san fassararsa ba ne. A'a, yana buƙatar ya zama cewar an faɗaɗa bayani akan abubuwan da suka ƙunsa. Daga ciki akwai, kamar yadda na faɗa wancan sati, a ciki duk lokacin da mutum ya san ma'anar wani suna ya san shi, to yana da yana abin da ya wajaba a kan mutum shine na farko imani da wannan suna cewar suna ne na Allah subhanahu wa ta'ala. In dai har suna ya tabbata a cikin Alƙur'ani ko ya tabbata a hadisin Annabi alaihi salatu wassalam. Kamar yadda da na faɗi Al-Khaliq Al-Khallaq, na faɗi inda suka zo a cikin Alƙur'ani. To duk abin da ya zo daga a cikin Alƙur'ani, mutum ya san magana ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, shi ya ambaci kansa da waɗannan sunaye. Haka kuma idan bai zo a cikin Alƙur'ani ba, aka ce Annabi alaihi salatu wasalam a hadisi kaza wanda kaza wane ya rawaito, Annabi alaihi salatu wasalam ya ambaci Allah da suna kaza, to wajibi mutum shi ma ya ma'ana ya imani da shi akan cewa suna ne na Allah subhanahu ta'ala. Dama ka'ida guda biyu ce, ko dai Allah subhanahu ta'ala ya ambaci kansa da suna, ko kuma Annabi alaihi salatu wasalam ya ambace shi da shi. Daga wannan ba na uku. Sunayen Allah subhanahu ta'ala ba wanda ya isa ya ambace shi da wani suna face idan sai shi idan ya ambaci kansa da suna, ko manzansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ambace shi da suna. To bayan mutum ya yi imani, ya ƙudurce a zuciyarsa cewar wannan suna na Allah ne subhanahu wata'ala, sannan kuma sai ya imani da cewar wannan suna yana tattare da sifa, kamar yadda na faɗa. Kowane suna Allah subhanahu wata'ala yana tattare da sifarsa. Da haka zai imani da sifa ce ta Allah subhanahu wata'ala, sannan ya imani da abin da siffar take nuni da kuma hukuncin da siffar ta hukunta. Wannan duka yi imani ba tare da ya sa shakku ba, ko kuma ya zama na cewar ya misalta Allah subhanahu wa ta'ala da wani abin halitta, ko ya kamanta shi da wani abin halitta, babu wannan. Sannan har idan mutum ya yi imani da hakan, to akwai kuma fa'idojin da suke tattare, ma'ana shi karan kansa mutum zai ga tasirin wannan sunan a tattare da shi. Da haka sai an masa bayanin abin da malamai suka faɗa. Har idan mutum kamar misali ya yi imani da sunan Allah Al-Khaliq Al-Khallaq, to akwai alamomi, akwai fa'idojin da za su tattaru, ma'ana za su bayyana a tattare da ayyukan mutum, a tattare da rayuwar mutum, a tattare da maganar mutum, a tattare da ayyukan mutum. Kafatan akwai ma'ana akwai alamomin da za su bayyana. Bayan wannan kuma sannan akwai haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kamata bawa ya fitar, wato a cikin imaninsa da wannan suna, in dai imanin na gaske ne. To don haka insha Allah waɗannan sunaye tsarkakakku mafiya kyau, sunayen Allah subhanahu wa ta'ala al-husna, insha Allah a wani sabon shirin, tunda yanzu lokaci ya tafi, a wani sabon shirin insha Allah zan yi bayani akan waɗannan abubuwan da na faɗa. Mun san ma'anarsu da Hausa, ma'ana al-Khaliq al-Khallaq, mun san cewar Allah subhanahu wa ta'ala shine mai halitta, shine wanda ya halitta kuma shine mai yin halitta. To kowannensu da bayanin da malamai suka yi game da su, kuma yadda mutum zai samu ƙarfafaffen imani, sannan kuma ya san ma wai tsaya, ya san ma yanda halittar take da kuma wasu daga cikin manya-manyan halittun Allah subhanahu wata'ala. To a lokacin ne zuciyarsa insha Allahu imaninsa zai ƙarfi, ya daɗa sakankancewa wajen bautawa Allah shi shi kaɗai. Dole mutum sai ya san matakin maya aka yi halitta, a nan ne zai ga gwaninta da girma da iko da buwaya na Allah subhanahu wata'ala, sannan ya san wasu nau'ikan halittun na Allah subhanahu wata'ala, banda shi karan kansa ma aya ne, to kuma ya ga wasu ayoyin da ma baya hangen su. To a lokacin insha Allah imanin bawa zai karfafu, ya samu tabbataccen imani, ya bauta wa Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai. To da wannan ƴan uwa nake mana fatan alkhairan Allah subhanahu wata'ala da addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya arzurta mu da imani tabbatacce, Wanda za mu iya za mu rayu da shi lafiya, sannan mu mutu da shi, mu haɗu da mahaliccinmu da shi bi qalbin salimin min shirk, amin. Allah ya arzuta mu da ilimi da aiki da ilimi, ya arzuta mu da ilimi mai amfani da kuma aiki da shi ta hanyar koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ƴan uwa, da fatan za ku ba da muhimmanci matuƙa da gaske wajen sauraron wannan shiri, ku maimaita, ku daɗa maimaitawa, ku nemi taimakon Allah akan abin da ku gane ba ku gane. Kuma idan akwai tambaya za a iya aiko da tambaya kamar yadda aka faɗa, ba a buƙatar sai mutum ya sa suna ko na ba, a just kawai ya aiko da tambaya. Tambayarsa za ta amfane shi kuma za ta amfani masu sauraro. Wallahu ta'ala a'lam wa nisbatu ilmi ilayhi aslam, wa la hawla wa la quwwata illa billah. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.